Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 53. Ɗib dariyarsu ta katse baki ɗaya, kowa ya kama kanshi. Hakan ya sanya ta ɗagowa sai ta gan shi tsaye cikin kayan bacci. Takowa ya dinga yi a natse har inda take, sandare a tsaye. Ya sa hannu ya zare wayarta da ke hannunta ya ɗauke ta cak. Baki ɗaya 'yan matan suka yi mutuwar zaune na wucin gadi, har ita Sumayyar. Ko a jikinsa ya juya ɗauke da ita ya fice daga falon. Kallon kallo aka soma yi tsakaninsu. Humaida ce ta soma tuntsirewa da dariya, abin ya matuƙar burge ta kamar a fina-finan Indiya. To wallahi tun da guy ɗin nan ya soma haka mu rufa wa kanmu asiri mu dinga kora masa matarsa da wuri. Idan ba haka ba wata ran sai mun ga abin da idanuwanmu ba za su iya ɗauka ba. Wai shi ɗan air ba, in ji wata daga cikinsu, wacce a zahirin gaskiya hassada take ji cikin zuciyarta, don ita ma ta so a ce ta zama ɗaya daga cikin matan shi. Ba wani ɗan iska wallahi, har ga Allah abin da ya sanya nake son auren irin mazan nan, nuna so babu limit ko a gaban waye wallahi. Wani miskilin namijin bai iya nuna miki ƙauna ba, idanuwan shi ba sa gani balle su ji kunyar kowa. Dariya suka sanya suka ci gaba da tattaunawa kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Bai dire ta ba sai da ya saita mata hanyar matattakala, ya harɗe hannuwan shi yana mata nuni da idanu kan ta hau. Babu musu ta haura saman, kunyar abin da ya mata cikin jama'a na kama ta, har cikin ɗakin shi. Ƙofa ya maida ya kulle ya waiwayo cikin shammata ya tura ta saman gadon. Baki ɗaya ya danne ta ya ɗora mata nauyin shi. Fuskarsa kawai ya ɗago yana duban ta. Idanuwan shi cikin nata suna musayar numfashi. Sosai ta gane kurenta. Numfashinta ya soma mata nauyi. Ƙirjina, ka ɗaga ni. Eh, ai so nake na nuna miki bambancin don na lura kin soma raina ni saboda kin ga makwancina. Me kike gaya wa Amira take rawar ƙafar zuwa ta same ki? Sannan me kike gaya wa waɗancan shashashan suke ɓaɓɓaka dariya kamar hauka sabon kamu? Narai-narai ta da idanuwa, yatsansa ya ɗora saman leɓensa yana faɗin shh, ban son wani kuka. Idan kuwa kika sake kika yi yau till down zan yi sai an miki ruwan zafi. Cikin taushin murya a shagwaɓe da son ƙwatar kanta ta ce Allah babu komai ka yarda da ni. Sosai ta masa kyau. Shagwaɓarta ta taɓa zuciyarsa ƙwarai. Murmushi na son ƙwace masa amma ya dake. Bai son ta gwada abin da Sa'ad ta so ɗauka ɗabi'ar yi, wato ƙwarzanta shi da yabon shi da faɗan ƙwarewar shi a kan shimfiɗarsu gurin ƙawayenta. Ran da kunnensa ya ji masa Allah ya sanya ranar ta soma, mutum biyu ta gayawa, ranar ta ga tashin hankalin da bata taɓa gani ba, don cewa tun da ta gaya musu to ta sa a ranta sai ya aure su babu fashi. Har ciwo sai da ya so kama ta, babu shiri ta fatattake su suka yi ɓaram-ɓaram bata sake ganin su ba, da ƙyar ta sha kan shi. Ta yaya zan yarda da ke? Saboda da gaske nake. Ba abin da zan gaya musu, na san fa haramun ne mace ta dinga faɗin sirrin mijinta. Allah ya la'anci mai aikata hakan. Murmushin da bai so dole ya kubce masa, sai ya samu kansa da sanya hannun shi kan hancinta yana jan hancin. Au Allah, ashe ni ɗin mijinki ne. Kunya ta kama ta, ta rasa inda za ta tsomala ranta, sai kawai ta rintsa idanuwanta. Washegari Ummi ta danƙa mata kayan fitar biki kamar yacce ta yi wa Ni'ima, Fahariya da Sa'ad, hakan Ummin take. Duk wani sha'ani idan ya taso sai ta yi wa jikokinta da 'ya'yanta kayan fitar biki. Mace ce mai hannun kyauta. Hakan ya sanya mutane da dama ke jin daɗin zama da ita. Kowa takan masa ɗinkin ne daidai da ra'ayinsa ko abin da ta ga za ya dace da shi. Godiya sosai ta yi wa Ummin har ta so ta fi wacce Na'ima ke mata. Ɓangarenta ta koma ta ɗora girki karo na farko. Girki ta yi musu mai shegen daɗi wanda ya janyo musu wasu ma ɓangaren nata. Ta ɗiba wani da kanta ta kai wa Ummin. Ba ƙaramin burge ta abincin ya yi wa Ummi ba, ba shakka Almustapha ya dace. Ya samu macen da suka jima suna masa addu'ar ya samu. Godiya ta dinga mata har hakan ya ba ta kunya. Har gidan wanda ke musu ɗinki ya zo ya karɓi dukkan ɗinkunansu wanda zai gama musu ne a kwana 2 kacal. Abinka da kuɗi ƙare magana. Shi dama haka ɗinkin shi yake. Manyan mutane yake wa ɗinki sai dai fa babu saɓa alƙawari. Kamar ƙaramin kamfani ne yana da ma'aikata, kowa da abin da yake haɗawa. Wani hannu, wani gaban riga, wani bayan riga, wani kalmasa, haka dai da sauransu. Ƙarfe 9:30 taxi da ke zirga-zirgar kai jama'a daga airport zuwa gidajensu ta sauke Sa'ad ɗin ƙofar gidan Baba Prof.
Ta kira layin Mustapha tana son shaida masa a zo a ɗauke ta don abin kunya ne tana matar fitaccen mutum kamar Dr. El-Mustapha ta shiga motar haya har ta gode Allah bai ɗaga ba. Dole daga ƙarshe dai ta ɗauki drop ɗin motar ta kawo ta gida. Wanda ta mance when last da ta shiga motar haya a rayuwarta cikin Najeriya, ko da a America ne sai ta kama take shiga ɗin. Tun daga harabar gidan take ganin al'umma, sai dai babu wanda ya ishe ta kallo. A haka ta dinga ratsawa ɗauke da jakar ratayenta ƙatuwa. Ko Baba mai gadi da ya matso yana mata sannu da zuwa da niyyar kuma amsar jakar hannunta ya kai mata ɓangaren nata kawai don mutuncinta ba, saboda daraja da girman Baba da Almustapha ne. Wani matsiyacin kallo ta watsa masa tana tsarfar da yawu. "Kada ka soma matsowa inda nake, bastard," ta faɗi tana wucewa ciki. Kusan duka waɗanda ta taras 'yan zafin kai ne, saboda haka ba wanda ya kula ta har ta shige ɓangarenta. Hakan ya mata ciwo. Dama ga zargi fal cikin ranta, sai take ganin da gayya aka mata hakan. Sauyin yanayin ƙamshi da ya samu falon ya tabbatar mata da zarginta na ba shakka Almustapha na Abuja, kuma tare da yarinyar, tunda ta kira layukansa na nan ƙasar duka sun shiga, wanda a baya idan bai Naija layinsa ba ya shiga, sai dai ta gwada na wata ƙasar. Kai tsaye ta nufi saman shi, ta tura ɗakin ta shiga. Neat ɗakin yake, sai dai shi ma akwai cakuɗuwar wani ƙamshin bayan ƙamshinta da ta san shi da shi, wanda ba ta raba ɗayan biyu ƙamshin yarinyar ne. Kishi ya lulluɓe ta, wai ya aka yi haka ne? Mai ya sa ta tafi har ta ba su sararin cakuɗuwa da juna haka, cikin kwanciyar hankali? Mai ya sa ba ta zauna ba ta ɗaga musu hankali, kowa ya ƙyari Mustaphan idan zai iya, wanda tana da tabbas ita ce ke da nasara, sabida tana da gogewa da wayewar da za ta iya aiwatar da haka. Yanzu ma ai ba ta makara ba, a cewarta. Sai ta ja ƙofar ɗakin ta rufe ta nufi nata ɗakin. Komai ya yi ƙura, ba ta jin za ta iya amfani da ɗakin, dole ta samu ma'aikatan gidan su gyara mata. Sabida haka ta koma ɗakin Almustapha ta sake wanka ta shirya cikin wando wanda daga sama yake a ɗame, daga ƙasa kuma wajen ƙafafuwa ya buɗe sosai. Riga ta sanya supageti hand wacce ta ɗame ta daidai jikinta. Gashinta ta taje ta ɗaure shi sannan ta janyo takalmanta masu tsini haɗe da igiya kamar za ta tsokale idanun duniya ta ɗaura. 'Yar hula ta samu ta sanya a kanta wai don idon jama'a, sannan ta faishe jikinta da turare. Ta sauko ƙasan tana fatar shigowar Almustapha ba da daɗewa ba don daidaita tsakaninsu. Gab da za ta fice suka yi kicibis da Fahariya tana shigowa. Baya suka ja suna wa juna kallon kallo. Tsaf Fahariya ta ƙare wa kayan jikin Sa'ad kallo, ta san ko na wanne kamfani ne, ba zai wuce Armani ko D&C ba, don ba ta siyan kaya a kamfani mai arha. Lallai Almustapha ya tsaya mata, Fahariya ke rayawa a ranta. Waskewa ta yi. "Ai na ga shigowarki na ce bari na leƙo mu gaisa, ban tsammaci zuwanki ba ma bikin." "Ba shi ne ya kawo ni ba." "Da alama kam, tunda na lura kamar ma baki san mai gidan bai sashin ba." Idanu ta bi Fahariya da shi. "Tun yaushe?" ta tambaye ta. "Jiya da dare sun fita shi da amaryarsa." Wani ƙunci ya ziyarce ta. Ina ya ɗauke ta suka tafi? Wato ma ba su kwana gidan ba. Bai taɓa mata haka ba, duk yacce ba ta ƙaunar zaman gidan. Da kyau Almustapha, ni Almustapha zai wa haka? Ai kaɗan ma kika gani, matuƙar ba ki sanya himma kin fidda ta daga cikin gidan ba. Ni ga tawa nan ta zamar man ciwon ido, ba ta haihuwa amma ta fi ni fawa da fada wajen mai gidan. Sai ki yi kamar kina yi, ta faɗa tana juyawa ta fice. Burinta ya cika, dama so take ta tura mata takaici, ta kuma samu nasarar hakan. Da ƙyar Sa'ad ta iya jan ƙafarta ta fice saboda neman masu mata gyara, kishi da baƙin ciki ya cika mata zuciya. Yaushe har ta yi wannan saken da har wata ke watayawa da Almustaphan ta yacce ta ga dama? Duk da cunkoson masu wucewa gidajen amaren ɗaurin auren, hakan bai sanya shi tsaida motar waje ba. Sai da ya dangana da parking space, wanda tuni ya yi wa direbansa waya ya zo ya same shi a nan ya kai shi inda za a ɗaura auren. Kashe motar ya yi ya jingina da kujerar yana duban ta ƙasa-ƙasa. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya buɗe bakinsa. "Ki jira, amma ban son ki cika yawo cikin gidan nan. Nan da awa ɗaya na san gidan za ya sake cika da mutane, ki zauna gu ɗaya." Kai ta kaɗa tana mamakin shi, wannan tsananin da taka-tsantsan duka na maye. Hannunta ta ɗora za ta buɗe ƙofar motar ya hangi gungun angwayen tafe cikin shigar babbar riga. Hayaniyarsu na ta tashi, bisa dukkan alamu yanzu za su wuce wajen ɗaurin auren ne. "Wait," ya faɗa yana miƙewa daga jinginar da ya yi. Haka kawai ranshi ya ɓaci da ya hango Alƙasim a cikinsu. Ita ɗin ma ta gan shi, ta gane kuma mai yasa ya tsaida ta. Sai da suka wuce sannan ya ce, "Mu je," ya furta yana cire belt da ke ɗaure a jikinsa. Ya buɗe murfin motar, ita ma ta buɗe, ya zagayo suka daidaita kafaɗa kana suka jera.
A hankali ta ɗaga kai ta dube shi sanda ta hangi Sa'ad na takowa. Cak Sa'adan ta tsaya sannan ta canza direction zuwa inda suke. Kanta ta ɗaga ta dubi Almustapha, sarai shi ma ya ganta, amma sai ta lura da cewa ko a jikin shi ba wani yanayi nashi da ya sauya. Hasali ma hannunta da ya kama bai saki ba. Suka ci gaba da takawa, Sa'ad ita ma na takowa zuwa nahiyar da suke, idanuwanta ƙur bisa kansu duka su biyun. Ci gaba ta yi da tunkarar su ba tare da ta ɗauke idonta daga gare su ba. Tamkar zuciyarta za ta fito waje saboda tsananin kishi, kamar ta kurma ihu ko za ta ji sauƙin abin da ke sukar zuciyarta. Ba ta taɓa jin bala'i irin wannan ba a rayuwarta. Ashe a baya duka ƙaryar kishi take kan Almustapha? Almustaphan nata ne riƙe da hannun wata haka? Sun kuma jero suna tafiya kan bigire guda? Ko a jikinsa wai an mintsili kakkausa. Shi sam bai yi zaton ganin ta ba ma a wannan lokaci. Sai da suka ƙaraso dab da juna sannan ya zame hannun shi daga na Sumayyar ya dube ta. Idan kika shiga ba na so ki fito, ba na son yawo, ki zauna waje guda. Na san duka nan za a dawo akwai walima da za su yi, sai ta samu kanta da narke masa cikin wani irin salo. Ina so na je wajen Umman Khalifa fa, tunda na zo ban shiga ba. Girarsa ya ɗage, salon ya matuƙar ƙayatar da shi. Ko za kin ba yanzu ba, idan na dawo zan sanar miki. Kai ta gyaɗa tana jifar shi da wani irin ƙayataccen murmushi da ya sake narkar da shi. Ok to a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Idanu ya lumshe, addu'a ta masa daɗi. Ƙarashin murmushi ya suɓuce masa. Amin na gode, kai ta gyaɗa tana juyawa cikin takunta na natsuwa. Baki ɗaya idanuwa Sa'ad ta bi ta da shi. Ji take yi kamar ta finciko ta ta yarfa mata mari, ba a taɓa cin fuskarta irin haka ba. A gabanta wata ke soyewa da mijinta. Almustapha ashe da gaske ba ka so na? Shanyayyun idanuwan shi kawai ya zuba mata yana duban ta. Almustapha ka dubi yadda kake nuna ƙauna da kulawa ga wata bayan ni. Dama za ka iya aikata hakan? Ci gaba ya yi kawai da duban ta, karon farko da ya soma ganin aibin irin shigar da take yi. Cikin ƙasarsa, gidansu kuma gidan iyayensa surukai a gare su. Ba shakka ta nan shi ne babban laifi. Amma sam bai gane illar hakan ba ne sai yanzu. Tuni hawaye ya soma wanke mata fuska, sai ya saki hannayen shi ya sake matsowa inda take, ya kama hannayenta. Ya sani ƙwarai kishi abu ne mai zafi cikin zuciya. Abu ɗaya ne wanda zai janyo mata ta rasa dukkan wata dama daga gare shi shine ta ci gaba da hauka da tashin hankali. Enough, daga gani na sai kuka ya isa. Wani ratsawa waɗannan taƙaitattun kalaman suka yi har cikin zuciyarta. Sai kawai ta faɗa jikinsa, rungume shi tana sake sakin kukan. Hakan bai dace ba saboda suna tsakar filin gidan, kowa ma na iya ganin su a haka. Ɗaga ta yi daga jikinsa yana faɗin zan wuce ne wajen ɗaurin aure kada na makara, ki koma ciki. But ki sauya kayan jikinki kafin na dawo zuwa atamfa lace ko shadda cause akwai maza da za su shigo da yawa bayan dawowar tamu. Ba na son kowa ya sake zuwa ya ganki da wannan shigar. Ya kamata ta zama tsakanin ke da ni ne kawai cikin gida, understand? Mamaki ya kusa kashe ta, bai taɓa furta mata makamanciyar wannan maganar ba sai yau. Me yake son maida ta ne? Irin kidahumar matarsa? Ta ga sarai shigar jikinta, ta nannaɗe kanta da wani material kamar gawa. Ba wajen shan iska, ita kam ba za ta iya ba. Sai na dawo ko? Ba ta saba yi masa a dawo lafiya ba ko wata addu'a. Tun da can ma da ake zaman daɗi bare yanzu. Saboda haka har ya juya ya koma wajen motar, direba ya buɗe masa ya shiga, suka fice tana tsaye wajen. Ashariya ta lailayo ta ƙunduma cikin harshen Nasara. Tana jin nema wa kanta 'yanci ya zama dole. Ba za ta taɓa lamunta ta zauna cikin irin wannan rayuwar ba. Da wannan tunanin ta tattaka cikin sassarfa ta wuce nasu ɓangaren. Wajen Anty Mama ta soma zuwa. Ta shiga gaida ta. Suka gaisa da dukka 'yan uwanta a mutunce ta musu Allah ya sanya alkhairi. Cikin farin ciki tare da yabawa suke amsawa. Lokaci ɗaya ta burge su ta shiga ran shi, don babu wanda Sa'ad ta taɓa duba da irin wannan sigar tsawon saninsu da ita. Ta ɗan kashe wasu mintuna masu dama kamin ta wuce wajen Ummi. Dukka 'yan matan yau na falonta. Amira uwar daba na cikinsu, ana ta sabga. Tsokanar ta suka shiga yi har ta rasa na karewa. Ba ta jima a wajensu ba ta wuce ɓangarenta. Sanda ta shiga babu kowa a falon. Don haka sai ta wuce kicin. Cikin mintuna ta kammala jalof ɗin wacce ta wadata da kayan lambu da kuma hanta wadatacciya a ciki. Kammala komai ta yi waje guda ta soma haɗa lemu. Shi ma bai ɗauke ta lokaci mai tsawo ba ta gama ta kammala komai waje ɗaya ta soma gyara wajen. Cikin takun isa da izza ta shigo kicin ɗin. Ta sauya kaya kamar yacce ya umarce ta.
A yanzu tana sanye da fitted gown na wani lace mai azabar kyau da tsada, sai dai bata ɗaura ɗankwalin ba. Sam Sumayyar bata ji shigowarta ba, sai takun takalmanta masu tsini wanda ke haɗuwa da tiles ɗin wajen suna ba da wani sauti. A hankali ta waiwayo ta dube ta, sai ta ɗauke kai ta ci gaba da aikinta. Ganin ta shigo mata ne ba tare da sallama ba, bata tsaya ko'ina ba sai da ta ci birki a gaban Sumayyar, wacce ke wanke sink da ta kammala amfani da shi. Wani kallon sama da ƙasa ta yi wa Sumayyar cike da tsantsar raini, wanda Sumayyar bata ma san tana yi ba bare ya dame ta. Aikin gabanta kawai take ci gaba da yi. Ita kam bata hango komai tattare da ita ba banda kyau da take da shi, sai tsantsar duhun kai. Idan banda haka meye haɗinta da ɗaura zani? Meye na shiga kicin tamkar matan da? Ke, ta ambata cikin gatsali. Sam bata nuna ta san da ita take ba. Hakan ya ƙule ta. You African women, da ke nake. Nan ma ta yi banza da ita ta ci gaba da ɗauraye wajen tana gogewa da ƙaramin towel da ke hannunta. Hannu ta ɗora kan kafaɗar Sumayyar ta juyo da ita suna fuskantar juna. Murmushi Sumayyar ta saki sannan ta ɗora hannunta saman na Su'ad ɗin ta sauke shi daga kafaɗarta tana faɗin, "Sallama ya kamata ki soma kafin shigarki waje a matsayinki na ɗiyar musulmi." Ta juya ta ci gaba da aikinta. Wani abu ya tsaya mata, ita ma za a koya wa abin da ya dace? Ban ga dama ba, kuma ba zan yi ba. Domin ba ni da shamaki cikin gida duka inda na so a cikin gidan nan. Gida dai na mijina ne, so mallakata ne, ba wanda ya isa ya hana ni shiga duk inda na so a sanda na so. Waiwayowa ta yi ta sake sakin mata murmushi. Mata na ba ta mamaki a yawancin lokuta, wato su duka son kansu ya musu yawa ne, babu zaman lafiya idan su suka same ka a cikin gidanka, kamar yacce babu zaman lafiya idan kai ka tadda su. Sai dai zuwa yanzu ta tsinke, ya kamata ita ma ta shiga a dama da ita. Oh sorry fa, maybe labarin shafa fatihar da ke tsakanin Sumayya da Almustapha bai isa kunnenki ba. Idan kuwa har ya isa kunnenki to ya kamata ki san cewa ni ma matarsa ce kamar yacce kike matarsa. So kin ga kenan matsayinmu ɗaya. Babu wanda ni ma zai min shamakin shiga inda nake so. Sai dai in nawa addinin ya gaya min duk inda zan shiga ina neman izinin mamallakin wajen kafin shigar tawa. Wannan kaɗai shi zai sanya ni neman izini ba wai don ni ma ba matar Dr. Mustapha ba ce. Kalamanta sun yi matuƙar ƙona mata rai. Ita take kallon idanuwanta take gaya mata cewa ita ma matar Almustapha ce. Sai ta gyara tsayuwa fuskar tana sauya launi saboda kishi. An zo point ɗin. Dama abin da na zo na baki shawara kenan a kai. Ina mai baki shawarar sawunki a likkafa ki fita rayuwar Almustapha. Ki tattara ya naki ya naki ki koma gidan ubanki tun baki gamu da tuggun kishiya ba. Abin ma sai ya so baiwa Sumayya dariya. Ta matsa towel ɗin da ta gama wankewa bayan ta gama goge-gogenta ta dubi Su'ad. Ina zaton ke ɗin farin shiga ce kan dukkun kishiya ko? To mu ba yau muka fara gani ba. Zagi kuwa ban tashi na ga ana yi ba, don na san makomar wanda ya zagi iyayen wani. Shawara kuwa da kike ambata ai ciwo ce. Baya ga haka ma kina iya riƙe abarki wataƙila nan gaba za ta miki amfani. Daga haka ta juya kan ƙafafuwanta ta soma takawa da niyyar barin kicin ɗin. Zage-zage Su'ad ɗin ta soma yi. Tana son ta yi mata baƙar magana kamar yacce aka gaya mata, sai dai babu cikakkiyar Hausa. Hakan ya sanya ta dinga haɗin gambiza da Turanci. Idan ba ki yi wasa ba ni ce ajalinki, shi ne kalmar ƙarshe da ta shiga kunnen Sumayya, yayin da take niyyar fita. Hakan ya sanya ta waiwayo tana sake jifanta da murmushi. Idan numfashina a hannunki yake yau kada na kwana a duniya. Ta juya ta fice abinta. Sam ko a jikinta, ta san sarai za ta fuskanci sama da haka ma daga wajenta. Sai dai ba yau ba farau ba balle zuciyarta ta ƙuntaya. Meye ba a yi mata ba, har farautar rayuwar tata an yi. Toilet ta faɗa ta sake wanka sannan ta shirya cikin atamfa, zani da fitat riga, ta fuskanci shigar na yawan ƙawatar da Almustapha. Yakan yawaita bin ta da kallo duk sanda ta yi ta. Tana tsaka da shafa mai bayan ta sanya kayan ta jiyo sallama. Hakan ne ya sanya ta fitowa daga ɗakinta ta ratsa ta korido ɗinta ta fito falon. Abida ce matar Hamza. Cikin farin ciki ta tarbe ta ta ja ta suka yi ɗakinta. Wai wannan wawuyar ta dawo ne? Na same ta tana zirga-zirga tsakanin falo da ɗakinta ta kasa zama.
Abidan ta faɗa sanda take shirin zama saman doguwar kujerar da ke ɗakin. Sumayyar na saman dressing chair tana kwalliya. Baki Sumayyar ta taɓe kana ta saki murmushi. Ga ta kuwa kin ganta? To Allah ya kyauta, sai ki sake zage damtse ki rungumi mijinki. Dariya ma ta baiwa Sumayyar har sai da ta dara. Daga nan suka shiga hirarsu. Tana gaya mata ai ta ɗan jima tana wajen su Ummi. Hamzan ne ya sauke ta ya wuce wajen ɗaurin aure su da Lamin. Ta nan za su dawo idan an kammala ɗaura auren. Ba ta fi minti 30 ba ta jiyo sallamar shi cikin muryar shi mai cike da izza da kwarjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi magani na don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki.